من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Idan ba manta ba, ba komai ya ma nan ba face karatun littafin al'aqida wacce muka saba gabatarwa a duk ranar Lahadi tsakanin Magrib zuwa Isha, wanda yau ita ce 30, kamar yadda Sultan ya nasu, 30 ga watan Safar, shekara ta 1447 ta bayan hijira, wacce ta yi daidai da 24 ga watan Augustus, shekara ta 2025. Muna ƙara gode ma Allah da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Abubakar Siddiq and Islamic Masjid, wanda ke Bukan Ari, layi mai albarka a nan garin Lafiya mai albarka, jihar Nasarawa. Allah ya datar da mu. Idan ba a manta ba, mun shiga imani da mala'ika ko imani da mala'iku. A baya mun tattauna suwaye mala'iku da nassi na Ƙur'ani da nassi na hadisi, wanda daga cikin topic, batu da ke ƙarƙashin imani da mala'iku, kai tsaye akwai inda za mu tashi, shine malai na cewa: wal imanu bihim yuntazamu fi ma'an. Imani da mala'iku an tsara su ne ƙarƙashin wasu ma'anoni da yanzu haka za mu ji su. Ma'ana, ba za ka kasance cikakken mai imani da mala'iku ba har sai ka yi imani da abubuwan da ya za a ambata. Kamar da a baya ba za ka kasance mai cikakken imani da Allah ba har sai ka yi imani da wasu abu da suke tattare ga Allah, irin imani da bauta wa Allah shi kaɗai, imani da ayyukansa shi kaɗai, imani da sunayensa da sifofinsa. To aka ma nan imani da mala'iku ma shi ma na farko dole sai ka haɗa da at-tasdiqu bi wujudihim. At-tasdiqu bi wujudihim, gaskata samuwarsu. Dole a matsayinka na musulmi, a matsayinka na mumuni, kafin ka kasance cikakken mumuni sai ka gaskata cewa lallai akwai wani halitta bayan mu, akwai wasu halittu bayan aljannu, akwai wasu halittu bayan dabbobi, wanda su ma ba maganin su, da Allah ya yi su ne daga aske, kamar yadda muka tattauna a baya. Dole ka imani wannan, ka gaskata. A tasdiqu, gaskatawa, wannan shine akasi na ƙaryatawa. Yawa, in kai da ka ƙaryata, ka ce babu wai wasu mala'iku, to lallai ka zamanto musul musul. Baran ce da ka bar sun amma a ka zamanto musul musul.
Na biyu, kafin ka kasance mai cikakken imani da mala'iku, shine inzaluhum manaziluhum, ka tabbatar da saukansu zuwa masaukansu, ka tabbatar da cewa lallai mala'iku suna saukowa zuwa ga wuraren da Allah ya ba su umarni, zuwa wuraren da Allah ya nufe su da su sauka, da su je su aiwatar da al'amarinsa, da su je su kai wahayi ko su je su gudanar da wani abu, amma ƙarƙashin ikon Allah. So kai da cewa suna saukowa, suna rikida su zama siffan mutum su sauko. Wa isbatu annahum ibadullah, da kuma tabbatar da cewa wa'annan mala'ikun fa bayi ne na Allah, kamar yadda mu ma muna nan bayin Allah ne, su ma aka bayin Allah ne. Kowa iya ta kanshi ne wajen bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khalquhu, kuma ka yarda da cewa wani mala'ikun fa halitta ne fa na Allah, kamar inda Allah ya halicce ka, ya halicci aljan, ya halicci dabbobi, ya halicci sauran halittu, aka su ma ya halicce su ba tare da ya shawarar da kowa ba, aka su ma ya halicce su ba da izinin kowa ba, aka su ma ya halicce su da ganin damansa. Wa annahum ma'muruna, kuma lallai su bayi ne da ake ba su umarni, ai ana ba su umarni ne ba tare da wai an roƙe su ba, domin Allah shi ne mai iko, shi ya yi su, ina ba su umarni duk lokacin da ga dama. Mukallafuna, aka su ma an aza musu fa wani ayyuka fa, an aza musu wasu nauye-nauye fa, kamar da kai ma an aza maka wasu nauye-nauye irin na farillai da sauransu da dole ka yi. To haka su ma ka believing akwai wasu ibadu da Allah ya ɗaura musu, dole ne su yi, dole su yi. Duk da malai na cewa la ya'suna Allah ma amarahu ko wa yaf'aluna ma yu'marun, ba sa saba wa Allah ga duk wani umarninsa, kuma su masu aikata duk abin da Allah ce su yi ne. Kamar da ya tabbata a nassin hadisi, akwai mala'ikan da tun da aka halice shi ba abin da yake yi sai kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar, kabbara kawai ke ta yi kawai a takbir tun da aka halice shi. Hadisi ya tabbata a Tirmizi. Akwai mala'ikan da tun da aka halice shi ba shi da wani aikin yi sai tasbihi, subhanallah, subhanallah. Akwai mala'ikan da tun da aka halice shi ba shi da wani aikin yi sai hamdala. Akwai mala'ikun da tun da aka halice su ba su da wani aikin yi da aka sa su yi, suna yi ne babu hutu, don ba sa gajiya, ba sa ma cin abinci balle su yanke su tafi wani harkarsu. Kamar da miya baya sati da wuce, ba sa ci abinci balle su yi kashi, balle na kan ibada ji wai kashi ya kama shi. Bai shan ruwa balle na kan tasbih ya ji wai fitsari ya kama shi. Bai jin yunwa balle na kai ya ji wai yana jin yunwa. Hadisi ya tabbata, duk irin ibada da kaga muke yi, to akwai mala'ikun da an kallafa musu irin wani aikin ne tun da aka halicce su shi suke ta yi. Allahu akbar. Aka akwai mala'ikun da ya tabbata a nassi na hadisi ba shi da abin da yake sai sujada, ya dawo ya koma ya dawo, wani kuma sai ruku'u ya koma ya dawo, wani kuma tun da ya yi ruku'u haka yake, Bai tashi ba, kuma ba ya mutu ba, don ba sa mutuwa. Sai ran layi lokacin da aka yi busan ƙarshe da kowa zai rasu. Akwai da tun da ya kafa kai a ƙasa na sujada bai ɗago ba. Duk kowa da yanayin ayyukansa. Shi mai Israfil, tun da aka ba shi ƙaho ya kafa baki daga sani, tun da aka yi duniya aka ba shi ƙaho na busa na lahira, tun da kafa bakinsa ba shi ba cirewa har sai mutuwansa. Kasan cewa lalle Allah ba wai ibadan mu wai komai zai ƙara masa ba. In ibada ne, akwai da suke masa ibada matuƙa, biyayya matuƙa, kuma ba su sa masa kurin shi ya yi da kurin ikonsa, kuma sai ya bar mu mu zamanto kamar muna haji ne da yana jarabe mu. In ka jarabawa ka shiga aljanna, in kuma ka faɗi ka ji ka wuta, wal billah. Lalle wani mala'ikun kuma ka sa a ranka la yaqdiruna, ba su da ikon aiwatar da wani abu. Duk abin da suke yi, kamar da aka ce suna iya rikidewa su zama ta mutum, kamar da suke iya sarrafa ayyuka za mu so ayyukansu a gaba, to ka sa a ranka cewa fa ba su da ikon wayannan abubuwan kai tsaye, illa ala ma aqdarahumullahu alai, sai fa abin da fa Allah fa ya ba su ikon aikatawa. Ba su da ikon wani abu da kansu sai da ikon Allah, domin in ba ma da ikon Allah ma ba, ba za su iya ba. Na uku, al'imanu bi waza'ifihim wa sifatihim. Kuma matsayinka na musulmi, kafin ka zamanto cikakken mai imani da mala'iku, dole ka yi imani da ayyukansu wanda aka ambata daga Alkur'ani, ayyukansu wanda aka ambata daga sunna, cewa mala'ika kaza ga aikinsa, mala'ika kaza ga aikinsa. To dole ka yadda ba tantama, ka yadda ba shakka. Wa sifatihim, haka ma da irin sifofin da aka ba su, ka amince, ka yadda suna da fiffike, ka yadda fiffike biyu, ka yadda fiffike uku, ka yadda fiffike huɗu, kamar da mu biyu bayani a gaba. Za a iya zama to mutum, ka yadda, kamar da malaka Jibril ya zo mala'ika Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko a sifa mutum, gashi kyakkyawa, bakin gashi, farin tufafi, la yura alai atharun safar. Na huɗu, kafin ka kasance mai cikakken imani da mala'iku, dole ka zanto hubbuhu wa taqdiruhum, ka zamanto mai son su, mai son su, sannan kuma mai girmama su. Ka ji kai kana son su domin su suna son Allah. Ka ji kai kana son su domin kai ma akwai amfana da kake da gare su, za mu ji ayyukansu a gaba. Kuma ka girmama su domin su suna girmama Allah. Wallahi domin ba su ki a bar su zo su murkushe mu ba, amma domin Allah haka suna kura. Dama suka ce kar a zo a wanda zo suna barna fa. Allah ce ya fi san me yake yi, ya halicce mu. Na biyar, kafin ka zama to cikakken mai imani da mala'iku, shine al'unsu bihim haisu ya'lamu al-abdu, haisu ya'lamu al-abdu anna hunaka man yusharikuhu fil ibada. Shine mutum kuma ya ringa jin kasancewan shi da mala'iku, jinsa lalle akwai mala'iku a kewaye da shi masu ta masa ayyukansa na alkhairi, na sharri. Shin jin cewa akwai mala'iku da wani ayyuka irin ruwan sama da sauransu, Cewa akwai mala'ikun da su ne ma suke riƙe shi. Lalle anna hunaka, lalle ashe akwai man yusharikuhu fil ibada, man yusharikuhu fil ibada. Ashe akwai wanda ma suna su ma bauta wa Allah. Ashe akwai suka yi musharaka da shi wajen bautan Allah. Dole mutum ya ji wannan, iya cikin cika-cikan tabbatar da cewa lallai imaninka da mala'iku ya kammala. Wa anna Allah, kuma cewa lallai Allah qad yanzilu nasra, haƙiƙa iya saukar da nasara ala aidihim, ta annuwan mala'ikun nan, kamar da ya zo a aya ko a yaƙi Badar ko ma ramaita ko idh ramaita ko walakin Allah rama. Wani kamar da ya zo mala'iku suka ibi ƙasa wasa makafarai suka rikice, Allah ya ba mu musulmai nasara a yaƙin Badar. Ya yi yawa manzo Allah ina tura mala'iku, Allah ya tura mala'iku su tambaye shi, su taimake shi. Asma'ul mala'ikati wa sifatihim, sai kuma sunayen mala'iku da siffofinsu. Wulida fil kitabi was sunna, an rawaito ko an ambata cikin Alkur'ani, an ambata cikin sunna, wato cikin hadisi ko ce hadisai, ba'du asma'il mala'ika, wasu sashe na sunayen mala'iku, dole ka imani da su. Faminhum, cikin wayannan sunayen na farko akwai Jibril, akwai mala'ika Jibril, kamar da ya tabbata a cikin Alkur'ani da sunna, shine shugaban mala'iku. Da can shaiɗan ne, to da ba shi da rabo ya zamanto shaiɗan jefaffe, aka koro shi daga aljanna, aka jefo shi a duniya, ya koma hannun mala'ika Jibril, wanda shi ne wanda Allah ke turo shi zuwa ga annabawa domin isar da wahayi. Shi ke kai musu littafin Allah, littafin samawiya, mala'ika Jibril. Ya zo kuma ya zo ya taya su hira, ya zo ya sake koyar da su. Shi ne malamin dukkan annabawa, shi ne su, kuma shi ne mentor ɗinsu, shi ne kuma guardian ɗinsu, mala'ika Jibril. Kamar da ya zo mako a hadisi, ai da ya je kogon Hira, ya koya manzo Allah fa shi ne karatu ko ce iqra ko manzo Allah ce ma ana bi qari. Karke dai ya zo dai ya ce ka karanta da sunan Ubangiji. Manzo Allah ya zo ya fara karatu, iqra bismi rabbikal ladzi khalaqa. Kamar da mai tabbata a Qur'ani, sorry, a hadisi, ko sallah ɗin nan ma, Malaka Jibril ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sallan azhar, idan yayi, manzon Allah sai yayi, sahabbai su bi shi. In ya kabbara, manzon Allah ya kabbara, sahabbai sai kabbara. In ya zo yayi karatun Qur'ani, ya Fatiha, sahabbai, manzon Allah shi ma ya bi shi, sahabbai su ma su yi aka, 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 aka. Aka jira la'asar, aka jira magariba, aka jira isha'i. So shi ne malamin annabawa, kuma shi ne malamin manzanni, kuma shi ne mai isar duk wani saƙo zuwa ga annabawa. Ya zo ya ba su albishir, shi ne mai ba su glad tidings, ya sake kuma ba su wasu labarurruka na gaibi da ba su sani ba, da shi Allah ya sanar da shi. Don ba wanda ya san gaibi in ba Allah ba.
Shi ma gaibin da Allah ya sanar shi sai ya sanar da annabawa ko kuma manzanni. Mala'ika Jibril sun ya zo ƙarara cikin Alkur'ani. Akwai kuma mala'ika Mika'il, shi ne wanda aka wakilce shi da abin da ya shafi ruwan sama tun daga farowar girgije, hazo, ya haɗa shi, ya tattara shi, ya sanya shi ya zamanto girgije dunkulalliya. Bayan ya yi aikin da Allah ya sa shi ya yi, ya tabbatar ta kai lokacin zubar ruwan, ya dake ta. In ya dake sai ka ji tsawa gwagwagwagwagwagwa. Ko da akwai irin wani magana tututu na 'yan scientist ko musamman masu wai cewa wai babu Allah, domin wani bincikensu na zahiri, bincikensu na kwakwalwar mutum wanda su abin sun gani kenan, ba su kuma ba komai da kwakwalwar iya ganewa ba. Suka ce su ilimin su ya nuna musu cewa fa a inda ruwan sama fa ke kasancewa, already ruwaye da suke rafi, suke teku, da su tururin ruwan wanka da kake dafawa, ruwan shayi, ruwan abinci, da sa tururin abinci da ke tasowa ji su, da tururin kwalbati rana ya dake shi, wai shine in ya haɗu sai je sama ko? In ya je sama sai ya haɗu, sai ya dunkule, sai ya zamanto hazo. Sha sai ga shi ba shi sama ba shi ƙasa. Duk za ga ma jirgin sama yana iya bi saman sama. Za ka kuna saman, kuna jirgin sama, in kana ta window ne, in ka leƙa za ka gani ana ruwan sama, za ka ga hazo a ƙasanka. To wannan abin da Allah ya bayar musu kenan, bai ba su ilimin har su iya ga wannan. San cewa Allah bai ba su ilimin ganin komai ba. A tambaya da za mu yi musu, to shi ruwan iya da rai ne da zai tashi? Ruwan iya da rai? Iya da rai? Ruwan iya da rai? Iya da rai ka sha, ya ga dame ka da yiwu. Tururin iya da rai? To ashe akwai mala'ika da shi ke tattara tururin ya kai sama, shi ne Mika'il. Sai ya tattara su, sai ya tattara su, sai su zama to ruwan sama, sai su zama to girgije, su yi duhu, kaga sama ya duhu. In ya kai inda ya ga ya masa, idan yana son ruwa ya kwarara, sai masa duka mai kyau, suka ji wani tsawa, can suka ji ruwa kawai. In kuma yana son yayyafi ne, sai dan ya fice shi, sai dan yayyafi. Ka gane? So ilimin su ne bai kai su ga wannan ba, sai haƙuri, akwai mala'ika, ba kawai haka ba ne, kawai ake tashi, a akwai mala'ika. A to yanzu ruwa mana ce kawai aka ruwan ya tashi mana gani, ina ne ta ga wani ya faru? Ashe akwai mala'ika ne mai tafiya da wani sararin. Ya mata mu daina ruɗuwa da irin wannan shubuhohin, wasu sai su ce ai ma babu Allah, tun ga suna ga za a yi da abu kaza na tafiya sai zama kaza. Shi ne kuma da aka wakilce shi da tsirrai, in ka kai shuki, shi sai sa shukin ya germinate. Kawai suka ce wai ruwa sai sa shi ya germinate, in ya ruɓa kuma, in ya germinate, sai ka gani ya fara tsira. In ya tsira a hankali sai ya zo ya yi menene, stem ko? Daga nan kuma ya zo ya yi reshe-reshe, ya yi branches, sai ya zo ya fitar da mene, fruit. Aba, abu mai rai ne. Ashe akwai mala'ika da yake wannan. Kur'ani da hadisi ya riga gaya mana, mala'ika ne shi yake yi. Bayan sababin kai ka je ka sa masara, sai ya buga ruwan nan, in ya zuba, ruwan ne ya same shi, sababin sai ya ruɓa, sai ya ci gaba da aikinsa, ya sa masaran ya tsira. In ya tsira, a hankali hankali sai zanto abinci.
To duka wannan aiki ne na Mika'ila. Ruwan sama ko ce daga girgije, hada su tsawa, su walƙiya, domin daga nan wajen za ga yake farowa. Ko su suka ce wai hadari da hadari in ya haɗu sai ya kuka gwagwagwa ɗin nan, wai domin in shi tirarin in ya haɗu ya sama sai ya zama kamar kankara. To kankarar nan idan ya daku suka ji karan nan gigi gigi gigi. To sai mu tambaye su, to wannan thunder ɗin nan da ke faru ɗin nan fa, za ga shi ya ga shi wani ƙarfe ne, to daga ne wanne ya samo asali? A sa ce tiri ne ma ya rikide ya zama ƙarfe. Na taɓa ganin shi abun sau ɗaya a hannun wani. Eh, za ka shi a nan kaman gatari ƙarni haka da shi. To ashe akwai malakan da shi yake jefa wannan ruwan da wani gatarin. Ina fata ana ganewa. Sau haka nan mu Qur'ani ya riga ya ba mu wannan ilimin. Girgijen tashiwar steam din aje steam din ko steam din ya tashi ya tashiwa ko tashiwan shi tirarin tashiwan shi da zuwansa sanyi ya buga shi na ya zama to kankara, ya zo ya yi karo a yana karo karon ma mun yadda mala'ikan Mika'il shi yake sa shi ya karo, ya sake karawa da gatarin wutan nan na light ya dake shi sai ya ba mu ruwa. Daga nan kuma bayan ya buga abin da muka shuka suka ruɓa, ya dawo ya ci gaba da umarnin da Allah ya bashi, ya sa su zamanto shuki, su zamanto gona, su tashi, da ƙarshe kuma su ba mu abinci. Wannan duk aikin waye? Mika'il. Kuma ka yarda da malaka Israfil, shi ma da ya zo a nasi, shi ne wanda zai wusa ƙaho. Zai wusa mene? Ƙaho. Tun da an halarce shi, saboda tun da aka yi duniya ƙaho ne a bakinsa. Iya jira ya kurin Allah ya ce wura ya wura. Warware na farko kowa zai mutu, na biyu kuma kowa zai tashi a ran tashar kiyama. Sai kuma dole kuma ka iman da mene? Mala'ika Malik. Malik. Wannan shine dodo mala'iku kenan. Malikun, baka ji ma ce Malikun. Sunansa baka ji Malikun, mamalakin wuta kenan. Mamallaki ne amma na wuta, sarkin wuta. Sarkin wuta, Malikun. Allah mana tsare da mala'iku da Maliku. Allah kaga sama ma Maliku. Domin ganin su ma kawai bala'i ne. Kamar yadda manzo Allah ya siffanta sifofinsa, wuta ma ya tsoron sa. Shine aka ba shi riƙon wuta. Kin wuta ina nan sa ne. Shine mai gadin wuta. Wuta ma ya tsoron sa. Idansa ma kawai kamar wutan yake. Baƙaƙe. Maganar sama kawai bala'i ne. Hadisi ya ce maganar mala'iku ne ka san tsawa mafi tsawa mafi ƙara. Ai na san kowa ne ya san tsawa ko? Duk zai tsoron ka ko idan ya yi tsawa sai ka rikice. To maganarsa daidai yake da tsawa mafi ƙarfi. Wannan ka ce ya mafi nukiliya. Dole ba san karar nukiliya ba. Amma maganarsa kawai za ka ji ba ji sai ka ji tsawa na fita kawai. Domin ‘yan wuta duk azabar da ake musu ba sa ma fatan su ga malam su gan shi yayi magana, domin bala'i ne. Bala'i ne. Lokacin da in ya kalli wuta, wuta tana ƙara ruwa ne domin tsoron shi. Kai, lokacin da mafi fa aka zo fa, aka zo da wuta fa, malakun Allah da suka riƙe wuta suka koshe wuri hisabi. Wuta fa ya ta dambe kawai a bar shi fa ya cinye mu fa. A bar shi fa ya cinye mu fa. Kamar da ya zo a wani asar, sai Maliku ya zo ya kalle shi kawai sai ga kanshi ya koma. Amma da ina ta bala'i. Duk wani mala'ika ya ƙoƙarin roƙe shi ya koma An yi sabi. Shi ya ce a bar shi, a bar shi ya haɗe mu. Mayako ne tukun za mu gya mishi ba zai zo dai kalle shi kawai sai koma. Allah kar ka sa mu ga Maliku, mala'ika Maliku. Eh, dan shi ma bala'i ne. Dole kuma ka yarda da Munkarun wa Nakir. Eh, Munkar wa Nakir su ne mala'iku biyu masu tambaya a kabari. Eh, aka ce Munkar, wasu suna ce maluma shine mai tambaya. Eh, Nakir kuma shine mai guduma, mai hukunci. Kamar da maza da siffata suna nan gajeru ne, amma suna ga sun rikida ne fa, za a gansu gajeru. Shi Nakir iya da wani guduman da maza ce ba za ka duniya, duk duniya taro ba za a iya daga ba. Duk wani bulldozer, duk wani bulldozer da tara bai sa iya daga shi ba. Kurki a ce an yi wani jirgi yanzu nan da iya ɗaukan duk nauyin nukiliya, da ba ce nukiliya ce nauyin shi ya yi bulldozer wani ɗari nauyin shi. To ko shi jirgin bai sai ɗauki wannan gatarin ba. Domin duk duniya za taru, mutum bai sai ɗauki wannan gatarin ba. Duk wani abu da ƙera bai sai ɗauki wannan gatarin ba. Amma shi ya kai zai ɗauke shi da hannu ɗaya. Eh, da hannu ɗaya. Shi wanda ya tambaya man rabbuka ko? In kai ya amsa aje second question. Eh, man nabiyuka? In kai ya amsa next question. Da guduma. Kuma sa su ne kuma da tsotar mutane fa. Ba da zo kai fa da rafi, za su fuska ɓace, idan ka san boss. Fuska ba a ɓace. Kana kuskure suka ji kurin guduma kawai. Kuma mutuwa ya ƙare. Balle ka ce za ka mutu ka huta. Manzo sallallahu ya ce tsaban dukan da ya suma mutum mamaci, in sun daga sai mushi wannan dukan gatarin, wannan guduman yana nitse a ƙasa har ya lime ƙasa, zai ƙasa sake tura shi ya fita da shi. Aka za a ta yi har sai an gama wannan tamoyin. Wani babu muke bar mu ci gaba. Wanda su ne suka ambata nan, akwai wasu yin wanda dai gaskiya sunansu bai zuwa Alkur'ani ba, amma a gani ana kiran su ma za a koyi na ana tafsiri irin su Azra'ilu, eh, sa ce malaka mutuwa ko? Qur'ani dai ya kira malaka mutuwa da malakul maut. Azra'ilu wannan mun samo daga Judeo-Christian narration, takardan Yahudawa. Eh, su suke ce shi ne Azra'ilu, mala'ikan mutuwa. To da za su ce kar ku karyata su kuma kar ku gaskata su. To ashe za ya dan ɗauki wani abu daga wurin su matukan bai saɓawa nassin Qur'ani ko hadisi ba. Tunan Qur'ani ko hadisi ga bata sunan mala'ikan mutuwa Azra'ilu ba, to mu sai mu iya ɗauka mu ce ai sunan mala'ikan mutuwa mene? Azra'ilu. Kamar da sarauniyan Saba Balkisu ko, ai Qur'ani bai kira ta haka ba. Duk wanda mun samu suna ina ne? A Judeo-Christian narration. Kuma za ka zama ayin da Allah ya kira Balkisu a ma. Eh? Mun samu same ne Judeo-Christian narration ne. Eh? Nan aka yi irin sunayen da sunayen da yawa. Matukan bai saba ma Qur'ani ko sunna ba, to muna iya amfani da shi, ko ba ka ba ne? Ja'a dhikru sifat lil malaikati fil kitabi was sunnah minha. Lalle ya zo cikin ja'a zikiru sifat lil malaikati, lalle ambatan sifofin mala'iku ya zo fil kitabi, cikin Qur'ani, wa sunna, da hadisin ma'aiki sallama, minha, daga cikin su, daga cikin sifofin waye? Mala'iku. Akwai awwalan, na farko, anna lahum ajniha, lallai mala'iku suna da fiffike.
Allah ya yi su da fuka-fuki, na maka na lafiya, fuka-fuki, suna da feathers, fuka-fuki. Qala ta'ala, kama qala ta'ala, kamar da Allah mulkin sarki yana cewa, kamar da sura kenan ko wajen malakati a farkon shi, alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Kaga nasi karara Allah ya ce dukan godiya sun tafi daga Allah wanda ya ƙagi ya halicci sammai da ƙasai, sannan kuma ja'irin mala'ikati, mai sanya mala'iku, rusulan, manzanni, iya sanya su abokan su saƙon shi zuwa ko ina inda ya ga dama, kuma ya sanya su su kasance uli ajnihatin, mabota fuka-fukai, mabota fuka-fukai. Masana, akwai masu fiffike bibbiyu bibbiyu, wa sulasa, akwai mala'iku masu fiffike uku uku, wa ruba, akwai mala'iku masu fiffike huɗu huɗu, akwai masu fiffike biyar biyar. So mene? Yazidu fil khalqi ma yasha, kuma Allah ce yana iya ƙara wani abu cikin halittarsa da ya ga dama. Shi sai yayi masu fiffike biyar, shida, bakwai, kamar da ya zo a nassin hadisi, malaka Jibril ya fiffike nawa? Guda 600, ko ba ka ba ne? 600. Ashe ma akwai mai dubu. Akwai mai dubbai. Kaga ce fa fiffike na da kaza ko zabuwa, a ko kashi sama ka ce tolotolo. Ba zan sa ce fiffiken mala'ika Jibrilu ko ɗaya ya rufe saman duniya, ya rufe saman duniya. Wala qad ra'ahu bil ufuqil mubin, lokacin da ya gashi a sama ya rufe saman duniya. Fifike ɗaya, fifike nawa? 600. To ashe mai fifike biyun nan ma, biyun nan fa kaga cewa biyu ne kamar wani kasu da ke su nasara ana ga an batar da su, sai ga wasu suna wata mutane ka gansu da fifike wa mala'iku. Sai ga mutum kamar nan kyamsheshe, ka gan shi da farin kaya da fifike farare, wai mala'iku. Ayya, yau da wani sun batar da su, ba san Allah ba, sun batar da su ba ila ba su ma su kuma yi game da Allah ba. Kamar da ya zo a nassin hadisi, akwai mala'ikan da zai taka duniya bai san ya taka duniya ba. Zai taka duniya nan ta murkushe kurmus, bai san ya taka ba. Kamar da aka taka cinnaka, ba san ka taka cinnaka ba. Akwai wanda kuma zai riƙe duniya a nan kamar ya riƙe ƙwallo. Akwai wanda kuma zai ji duniya kamar ka ɗauki ruwa a bokati ko ka ɗauki ruwa a jirka, kana je da ƙyar da ƙyar. Suna nan hawa hawa ne girman su. Allahu akbar. Na biyu, qudratihim ala tamassul bi suratil bashar. Suna da iko ala tamassuli wajen kamanceceniya, suna da ikon kamantuwa bi suratul bashar, da siffan da suran ɗan adam, suran mutum. Qala ta'ala, kamar da ya zo Allah ya cewa labarin da Maryama lokacin da Allah zai tura mata ruhi Annabi Isa, fatamassala laha basharan sawiya, lokacin da ta tafi, bayan Allah ya tura ya hura mata ruhi, da ta tafi wani gefe ta fara jin ga alamar ciki ba, sai mala'ika Jibrilu ya je masa, fatamassala laha, sai ya bayyana mata, sai bayyana mata basharan sawiya, sai mutum matsakaici, ba wani ƙato ba mummuna bali ta tsorata, ba wani ƙarami bali ta ɗauka ko gwagwai ne, a matsakaici daidai dai. Lokacin ta tsorata ta ce ina nutsa da gare ka kaza kaza kaza. Ya ce ai shi mala'ika ne, so labari ya da so lokaci.
Ashe suna iya canza zuwa mutum, kamar ma hadisin Jibril ko da ya zo musu, shi ma ya zo saba mutum ne. Lokacin da mutanen Ɗa'ifa suka zo suka jefe manzon Allah, ai mala'ikan dutse wanda shi ke riko, shi ke kwatoran dutse, ya zo mala'ika ma ya zo manzon Allah a sifar mutum ne. Ya tambaye shi me ya so ya ma ƴan Ta'if, ya so ya ɗauki dutsen ne a jefa kansu ko me ya sa musu? Da manzon Allah ce a bar su, rashin sani ne. So wannan hujja ne mai ƙarfi. Na uku, annahum yusafuna bil uruj, kuma lallai ana siffata su da hawa-hawa da tashiwa, da su ringa bin matakalan sama, su tafi sama. Qala ta'ala, kamar da Allah ke cewa, ta'rujul mala'ikatu war ruhu ilayhi, mala'iku da shi ruhi, wato mala'ika Jibrilu, ta'ruju ilaihi, suna zuwa wurin Allah, fi yaumin, wanda tafiyar su nan fa a rana, kana mai kadaruhu, ya kasance fa gwargwadon nisan shi 50,000 sana, ya kai shekara 50,000. Tafiyan da suna yi zuwa wajen Allah a yini ɗaya, lokaci ɗaya, wanda fa ba kai an cika tafiya a matsayin ka na mutum sai ka shekara 50,000 kafin ka kai wurin Allah. To suna tafiya a mafi yawan, amma a wani ranan, duk da dai akwai maganan malam tafsiri nan, wasu ka ce ai ana nufin wato wasu na kamanta ma cewa ai wato nisan kiyama zuwa duniya, sa ce ai duniya zai shekara 50,000, amma an musu raddi. Wannan maganan ana maganan shirin kiyama ne, da ko shi Jibril da mala'iku akwai iyakansu, ba sa wucewa. Kamar ran kiyama Allah zai ba su dama su tafi domin zartar da ayyukansa, domin aiwatar da wasu umarninsa da zai ba su, zai ba su dama su tafi, wanda kuma tafiyan ya kai nisan mene? Shekara 50,000. Shi ne wannan ta malakatu rulai fi yawmin kana miqdaru alf sanatin, 50,000 sanatin ko yawa. Ga su ayyukan suna da yawa, kamar wannan ma 50,000 sanatin mimma ta'udun, ko mimma ta'udun, ka gani ina kirgan mu. Na huɗu, annahum yusafuna bin nuzul, kuma ana sifata su da sauka. Masu sauka ne, suna sauka daga sama, suna saukowa daga ina? Daga sama. Kamar da Allah yake cewa tanazzalul mala'ikatu wa ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr. Kamar da ya Allah ya gama cewa mala'iku da malaka Jibril shugaban su ko suna saukowa a daren Lailatul Qadari ko min kulli amr, da izinin ubangijin su, min kulli amri, domin aiwatar duk wani umarni da Allah ya ba su, cikin duk wani umarni. Kaga ashe iya cikin sifofin mala'iku masu tashiwa ne su je sama, ko masu sauka ne zuwa ƙasa. Dole ka yarda da wannan amsaka na musulmi mai imani da mene? Da mala'iku. Wasu kamar da na fara baya, kasancewar an yi su da aske, sasa da sauri, wanda zai ilimi ma nuna cewa babu abu mai saurin haske. Shi za kana kunna bulb kan ka ce ko ba za ga ya fi ko rana, in ka san nisan rana miliyoyi ne na kilomita, amma yana fitowa kamar sun ce kafin ya zo duniya kamar wai sekon nawa ne yake ɗaukawa? Kamar wai sekon ina ganin 50 ne. Rana yana ɓullowa, in ban manta ba, iya ɗaukan sekon 50, kaga bai kai minti ɗaya ba, sekon 50 yake ɗaukowa kafin ya su duniya. Allah sa ba manta, amma manta ba, na taɓa ji kenan. To ashe ba mai saurin haske. To su malakun ma an yi su da haske ne. Kisa yanzu tab za ga kurin ya so injine su, kamar da ya Isra'i da Miraj da manzo Allah cikin dare ɗaya har ya dawo, ya dawo ya ƙara kwanta kuma ya barci.
Da safe ya zo ya ba labari. Cikin dare ɗaya ɗauke shi zuwa ina ne? Bait Maqdis. Ina fata ana ganewa. Wa ghair zalika mimma dalla alaihi nusus shar'iyya, da wani haka na daga sifofin da nassi na shari'a suka yi nuni, ka kaunihim aqwiya, kasancewa mala'iku masu ƙarfi, kamar yadda Allah ke cewa ko alaiha mala'ikatun ghilazun ko masu kauri, shidadu masu mene ƙarfi. Kaga wannan sifofi ne. Mala'ikun Allah suna na manya ne, suna na giant ne, giant, sannan suna nan kuma masu ƙarfi ne. Wa annahum yatakallamuna, kuma dole cikin sifofin suka da cewa ba suna magana, kan malaka Jibril ya zo ya iya magana wajen Allah. Wa ya'maluna, kuma suna aiki kamar irin ayyukan da Allah ke ba su. Wa yasma'una, kuma suna ji. Wa yubsiruna, kuma kai da cewa mala'ikun nan fa suna gani, suna da ido suna gani. Wa annahum yuhibbuna ma yuhibbu Allah, ko lalle ka sa a ranka mala'ikun nan fa suna son duk abin da fa Allah yake so. Sa gani in kai maka san tuban Allah ka sa maka addu'a wanda ya tabbata a nasi. Suna son su ga kana bauta, su ta maka addu'a. In kai addu'a su ce maka amin. Wa yubghiduna ma yubghidu Allah, kuma suna kin duk abin da Allah yake ki. Sa sun tsane duk wani mai shirka. Shi za ka ga suna adawa ma da hoto. Malaka ce, Malaka ya ce mala'iku ba sa shiga wurin da ɗakin nan sa hoto. Ya sake ce ko gunki ko kare. Domin su ishi su ga Allah suka hoto sai suka kaman ana koyi da Allah ne. Sai kan ana so a yi koyi da Allah. Sa ba su so su ga hoto. Yawa, in ka sauta ɗan to ka san cewa in kai addu'a ba malaka mai ce maka hadisi. Ba malaku rama. Wannan hadisi ne karara. Malaka ya kira hoto, sannan ya kira gunki. Hoto mai inuwa gunki. Sannan kuma ya kira kare. Shi kare kuma damun shi bai san bako. Kare bai san bako, marwaci ne. Bai san a zo gidan da ke a zo a more gidan. To ka kuma zumunci kuma iya cikin manyan ibada da Allah ke so, manzo ke so, kuma sai mu da shi a yi shi. Wannan ma me kare zumunci ma me hukunci shi? Ya shiga wuta. To kare kuma bai son zumunci ko kaɗan, za ga sun ba son kare. Wa annahum yastahuna min ba'd almu'minin, kuma suna jin kunyan wasu mu'minai, kamar da ya tabbata hadisi, mala'iku suna kunyan a Khalifa Usman. Mala'iku suna balan kunyansa. Allah ma duk ya tabbata cewa shi ma yana kunyansa. Wa annahum yahduruna majalis az-zikr, walallai suna zuwa majalisi na ambatan Allah. Ko kamar da tabbata hadisi ko za a ce duk wata al'umma da suka taru ba ku suke yi ba face ambatan Allah. Suna mudarasa tsakanin su face ka gani natsuwa zai suko musu, sannan kuma rahaman Allah ya suko musu, mala'iku kuma su zo kuma su kewaye su, ko ba ka ba ne? Din da ake abin addini mala'iku suna su kawo zaka nan insha Allah mala'iku suna nan sun zagaye mu, suna mana addu'a kamar da ya tabbata a nasi. Wa annahum yusalluna 'ala almu'minina, walallai suna ma mummunai salati, allazina yusalluna 'ala nabi sallallahu alaihi wasallama, wanda suke ma annabi sallallahu alaihi wasallama salati. Wa yusalluna ala ashabi saf al-awwal, kuma suna ma wanda suke samun sahun farko samun su kuma salati. Kamar da zuwa hadisi, duk wanda suke ƙoƙarin samun sahun farko a sallah, fi salati a sallah, malakun Allah ya tabbata suna yi musu suma salati. Wa alaman jalasa fi musalla, da kuma ya zauna a wurin sallan shi, bayan kai sallarka a musalla sai baka tashi ba, bayan fajiri, bayan sallan alfijir baka tashi ba, ka zauna Ka ci gaba da su tasbihi, zikirori, hamdala, neman gafara, salatin annabi, hatta tatlu ash-shams, har rana ta fito. To irin wannan ma malakun Allah suna mashi mene? Salati. Wa alal mutasahhirin, wa alal mutasahhirin, aka masu yin sahur, kamar da ya tabbata hadisi, su ma malakun Allah suna musu salati. To kusan ya salatin mala'iku suka ce wa ma'ana salatuhum, ma'anan salatin mala'iku fa qauluhum, shine kaji suna cewa Allahumma ghafir lahu, Allah ka gafarta ma wannan bawanka, Allahumma arhamhu, Allah ka gafarta ma ka rahamce wannan bawanka. Wannan shi salatin mala'iku kenan, kamar da ya tabbata a nasi. Akwai sauran lokaci ko? Lokaci yayi ko? To saboda haka nan, duba da lokaci ya ja, insha Allah sati mai zuwa za mu tashi akan asnaful mala'ikati wa wazaifihim, matakai na mala'iku da kuma ayyukansu. Za mu ji shi fuli, wanda dole sai ka san wani kafin ka zama cikakken mai imani da mala'iku. Wa bi hadha qadari khifaya wa alhamdulillahi rabbil alamin.